Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daman kamar yacce muka gaya muku, wannan tasha ce wacce za ta riƙa duba da nazari akan abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari ya bi su, sabida za mu riƙa duba abubuwa waɗanda suka shafi al'umma, wanda kamar a ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren mu'amalar su ta yau da gobe. To a yau shirin namu zai kawo mana babban likitan nan wanda na san duniya ta san shi kuma ta san ya san abin da yake, shi ne Dr. Nura Salihu Adam Salihannur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur.
To malam, yau yana da kyau mu taɓa abin da ya shafi ɓangaren maza, wanda wannan ɓangaren mazan shine maza suna yin kuka akan abubuwan da ya shafi suna samun ciwon matsalar da ya shafi testicle kenan, ƙwallon marainansu. To ranka ya daɗe, me za ka iya faɗa game da abin da ya shafi ƙwallayen marainansu?
Left testicle, wato ƙwallon maraina na hagu na ɗa namiji, wanda a nan karatun yake. Don na faɗa cewa ƙwallon maraina na dama shi yana samar da sinadaran ruwan inganta gashi ne na fuska, kamar saje, har da gira, gashin baki, gemanya, gashin ƙirji da makamantansu. To, in ba ku manta ba, mun ɗauko bayanai akan abin da ke kawo naƙasu, wanda har na yi bayani akan wato magani da ake ko ainihin varicocele da ake yi na wato ainihin wato aiki. Har na ɗauko muku bayani na akwai cutar da ake kira wato azoospermia, wacce take kashe ƙwayayen halitta. Har ma na ce akwai wato epididymitis, infection na cambar bayan ƙwallayen maraina, epididymis, wato albarbahiyin nuɗufa. A wannan guri wato Allah subhanahu wa ta'ala ina gwada ikonsa a gurin. Shi ɗa namiji yana iya samun saukar ruwan nuɗufa tun daga 1 ga wata har izuwa 30 ga wata. 1 ga wata zai fara fitowa daga cikin ƙwallayen marainansa zuwa wata camba, wato matattara a bayan ƙwallayen marainansa, har izuwa wato 27 da 8 da 9 ga wata. To daga wannan lokaci wajibi ne, kuma za ka yi mamaki ka ce, a to in an ce 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, yaya ake samun irin waɗannan sperm ɗin wanda kullum kuma ana mu'amala da iyali amma yake faruwa? To albishirin ka, wato shi wannan ƙwallayen maraina ba sa gushewa da samar da ruwan nuɗufa matuƙa mutum ya balaga. Haka kuma idan aka ce balaga ta yi, za ku ga wasu su a balagar in ma suka yi mafarki ba sa ganin zubar ruwan. To shi in kai mafarki ina ruwan yake zama? Ko kuma a'a, waɗanda suke wasa da al'aurarsu, shi kenan wani lokacin a firgici sai ka ga shi sinadarin ruwan bai fita ba, amma ga sha'awar ta taso da ƙarfi. Ka fahimta ko? To sai ga ƙwallayen marainan sun kumbura, sun ainihin wato suna zafi.
To shin gashi ruwan bai fita ba, ga kuma ruwan ya taso, kuma shi yana so ya fita, kenan zai shiga, zai iya zama a cikin ƙwallayen marainan da waɗannan bututayen da ba su huce silin gashi ba. To a nan gurin akwai wasu bacterias da Allah ya tanada, waɗanda waɗannan bacterias ɗin daga in aka ce 7 ga wata ta yi, 27 ga wata ta yi zuwa da 8 ƙarshen wata ya yi, idan wannan sperm ɗin bai fita ba, to su kuma su suke zuwa sai ya zama abincinsu, sai su zo sai su dinga zuƙe wannan ruwan nuɗufa ɗin, suna shanye shi a cikin ƙwallon maraina na hagu, suna share gurin, suna goge gurin don kada sabon wata ya yi i zamana cewa wato ita nuɗufar tana sauka tana fitowa itarar da tsoho. To za a iya samun wato haniya ta alhusi a putik na husiya, shine haniya ta ƙwallayen maraina wanda ake samun wato kamar mu ce gwaiwa. An fahimta ko? Ta haƙiƙa, ba ainihin gwaiwa 'yar jabuwar da shi kuma tsagewa tsakiyar wato mara, gefen mara ike yi, sai ya tsage. Idan ya tsage wajen shimfiɗar makwancin ainihin wato hanji, sai ya tsage, sai hanji idinga zuba cikin jakar ainihin ƙwallayen maraina. To in yana shiga, yana shiga, ina shiga, zai tattari ne a jakar ƙwallayen marainan, sai ka zata ƙwallayen marainanka ne suka kumbura suka zama gwaiwa. To ba ƙwallayen maraina ba ne, hanji ne, wato small and large intestine, manyan hanjinka ne da ƙananan hanjin suke zubawa cikin jakar mafitsara. Shi isa in ka samu irin wannan haniya ɗin gwaiwar, je ka wajen masu ilimi su duba ka. Idan suka duba ka ta haka za su gane wacce za a yi wa aiki ce ko wacce za a sha magani ya warke ne. Za a ga wasu mutanen ba su santa ba, sai su dinga ba da magani ana shafawa, ana shafawa, ana shafawa, ƙarshe har haɗari ya faru. Amma waɗanda suka sani, likitoci ƙwararru, suna ba wa mutum abin da zai yi amai ko ya ba haya, wannan hanjin ya tamuƙe ya motse. An fahimta ko? Sai su zo su kwantar da mutum, sai a farka ainihin wannan gurin, a dawo da hanjin nasa ciki inda ya tsage ike zuba ta ciki zuwa jakar ƙwallayen marainansa, sai a ɗinki. An fahimta ko? To daga nan sai ga mutum ya zauna lafiya. Amma in bai je an masa aikin ba kuma ya zama aikin ne, to aiki shi hanjin yana juyawa, ina juyawa, inda yake zuba, bakin gurin da yake zuba, ina cin hanjin, wani lokacin sai ya yanka hanjin. To haka sai ga mutum ya kife ya faɗi. Allah ka kiyaye mu. Mu koma nan, mun shiga digestive system, ko in ce ɓangaren hanyar narkewa abinci. Muna ɓangaren ƙwallayen maraina, duk da cewa dama hanji yana zuba cikin jakar ita scrotum ɗin, jakar ƙwallayen maraina ta kumbura, ya zama an samu kamar haniya. Wato in ba gane ba sai ka ce ƙwallayen ne suka kumbura.
To masha Allah, ga bayani ya to malam ya yi bayani wa kai ma ya tsaya. To yanzu malam, menene ya kamata a ce su samu game da abin da ya shafi za su iya magance wannan matsala ta ciwon ƙwallon maraina, wanda a sanadin haka mutum za ga ya sami matsala na ƙaba? To kamar wane magani mutum zai iya amfani da shi wanda zai taimaka masa?
To ɗan uwa, mun gane cewa idan aka samu kumburi na ƙwallayen maraina ko zafi, musamman ga masu istimna'i, to a nan zan iya bayar da wata fa'ida. Magani ake so ka sha wanda zai dinga wanke wannan gurin bayan wa'yancan halittun Allah da suke shanye ruwan nuɗufar don kada sabon wata ya zo ƙwan ya dinga zuba. Menene shi? To a nan zan iya mai da kai kan wato bitter leaf. Bitter leaf shine wato shuwaka, ganyen shuwaka. Idan za a dinga maka miya da shi ko ka busar da shi, ka dinga zuba ƙaramin cokali a cikin ruwan shayi kana sha, to dukkan wata dauɗa ta reproductive system da kuma digestive system zai wanke da izinin Allah. Na so a ce mun ɗora kafin wannan lokacin, amma na ga cewa lokaci ya to, duk da cewa fa'ida ce. Wa fi anfusikum Afala tubsirun wa fi anfusikum afala tatafakkarun wa fi anfusikum
To jama'a, ga dai malam ya faɗi magani. Ya kamata a ce abin da malam ya faɗa mu riƙa ƙoƙari muna ɗan jarrabawa, wanda hakan zai iya sawa mutum ya sami abin da ake buƙata kuma ya zauna lafiya. Musamman ma ga 'ya'ya maza, za ka ga suna ta zuwa suna ta cewa suna samun zafi, wani ma baya iya sa wando. To ka ga idan kana amfani da shi sai ka magance matsalar kafin ta bayyana, ko da a ce kana da ita.
Duk waɗannan ayoyi ne da suke nuna ba za ku duba jikinku ba, ba za ku tsaya ku yi nazari akan jikinku ba, kai jikinku fa aya ce ta Ubangiji. Haka Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ka gani, wa min ayatihi, yana daga ayoyin Ubangiji, an khalaqa lakum min anfusikum, halittar matekunku daga jikinku. Shine Allah ya halicci Hawwa'u daga cikin Adamu, litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da su. Waje ala bainakum mawaddatan, Allah ya sanya muku ƙarfin soyayya wa rahama da tausayin jin kai. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan halittar, la'ayatin, akwai aya, liƙaumin, ga mutanen da ya tafakkarun, suna masu tunani.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tamu. Mai gabatarwa sunana Hamis Nura Salihu Salihan Nur. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Mai Karama TV.
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. A shuɗi na huɗu, in Allah da za ku ji inda muka fita daga ƙwallayen marainan muka tafi wani bututu da ake kiransa habalul manawi, wato vas deferens, wanda in namiji bai son haihuwa, likita zai samu isamu wannan vas deferens ɗin, ya kama ta a ƙasan ƙwallayen marainansa, ya fito da ita, ya ɗaure ta, shikenan ka shirya wa kanka family planning.